Sannan abu na biyu da zan ɗora kan wannan, na san matan da ta kira ni a waya, yarinya ce bata yi aure ba, ta kira ni a waya tana kuka kamar ranta zai fita. Ta ce matan wanta kafin a yi auren maman ta nuna kwata-kwata ba ta son matar wan. Ta ce min gata da ilimin addini gawa, ta ce tana son maman, tana son ya aure wata, shi kuma yana son wannan saboda iliminta. Tun da aka pressing ɗinta down, aka sa ya aure wannan yarinyar, ta haifi ya guda ɗaya. Tun lokacin ta ce da ni, ce malama karki ji da wai da ni ake zuwa, ba zan gaya miki gidan bokayen da muka je, wallahi sun fa girga. Ta ce sai da mamana ta zo ta yi wani abu a gindin randa, aka tone, aka yi waye, aka zo aka sake wannan matan, ya mata saki uku aka sake ta. Ta ce yanzu ko maganan matar baya son ji, ga yar a wurin. Ta ce ni na zo ina wasu mafarke mafarke da ban gane ba, ga ni ban yi aure ba. Malama yaya? Na ce ki je ki bi ta ki roƙe ta tun ido na gani ido. Kin san ta? Eh, kin sani. Ta je tana kuka, ta ce ba zan yafe miki ba, kika raba ni da aure, kuka raba ni da aure na, kuka raba ni da mutunci na da kima na, Allah Ubangiji ya saka mun, ba zan yafe miki ba. Tana ta kuka. Na ce mata karki kuka, ki bari lokaci kaɗan kaɗan ki nemi wanda za su taya ki aje a roƙe ta. Tana tension ɗin abu ne, da ikon Allah za ta yafe miki, tunda pressure na uwa ne. Mun gane wannan? Tun ido na ganin ido, wanda kika cuce su irin haka, wallahi ki roƙe su gafara. Tun ido na ganin ido, kar a je gaban Allah baki da yadda za a biya su, a ɗebe kyawawan ayyukanki a jibga musu, a barki da salati kina zazzara ido. Idan kin kulla contract da jahannama, ki warware contract ɗin nan tun ido na ganin ido. In kin signing contract da jahannama, ki warware contract din jahannama fa, na gaya muku. Ta mu je.
Ta ce, malama, an ce Kirista bai kamata ta yi wa musulma kitso ba, kuma to ya iyaye kuma yanzu suna yin salon?
Kirista, idan garin kwata-kwata babu musulma da za ta miki ba, ya zama larura, za ta miki. Mun gane wannan? Babu, in dai kwata-kwata babu, za ta iya miki. Amma kamar nan garin ai akwai da yawa, ko ba ka ba ne? Za a miki mana, sai ta miki, amma ba wanda ba ta sallah ba. Muna ganewa? Ta zauna, ki nemi musulma yar uwarki masu salon din ma. Na ga wata ma a nan garin ai tana gyaran kai da me sunan shi, da karkashi, ta wanki, ta dafa karkashi, ta gyara gashi da shi yayi kyau. Wallahi musulma ne yar uwarki, ke ma za ki iya koya ki. Muna ganewa? Ki dafa ƙarƙashin, kika dafa karkashi, ki tsiyaye, ki wanke kanki, ki wanke kanki sosai, ki nemo shampoo ki wanke, in ya dan bushe ki sa mai, ki ne dan yi gas in ki zanzare, bayan kwana 3 ki wanke, gashi ya warware, a miki kitson ki mai kyau. Ga sallah ya zo, a miki kitson ki mai kyau. Muna ganewa? Baki na wari, yana wari, kina son haƙoran ki su dan yi kyau, ki nemi baking soda. Baking soda, ba baking powder ba, baking soda na ce ko ban ce baking powder ba. Ki nema baking soda. Idan aka samu baking soda, sai ki dan sa dan teaspoon kaɗan, sai ki nema man kwakwa, man wanda bai a sa shi a wuta ba, ki ɗeba ɗan kaɗan ki sa. Muna ganewa? Idan kika sa shi a ciki, sai ki nemo gishiri kaɗan, sai ki zuba a ciki, ki sa brush ɗin ki riga goge baki, ga yadda bakin ki warin baki zai fita, dotti zai fita, goran ki za su fari su kyau. Na dan baku ko a kara tashi ba sadaka ne. Bur Allah ina ci. Okay, waya akwai saura.
Wanda ta yi wanka kuma ta kalli bayan ta yi wankan likita take kalla wani abu brown brown. To malama, ya matsayin?
Shi yasa Nana Aisha, Allah ya kara ya yadda, ake cire auduga a je a kai mata. Idan kika yi wanka, kika yi wankan tsarki, kika gama haila, sai ki samu auduga, ba ciki ciki ake tura ba, ki wanke hannun ki, zama to kina yanka farce. Ni abin da nake faɗa maki, sai hand gloves ɗin asibiti ɗin nan ki sa, sai ki ɗauki auduga ki dan sa, sai ki cire ki gani in akwai brown, hailan ki bai ƙare ba. Amma idan hailan ki ya zan fari ya ƙare, ya riga ya ƙare, sai kika yi wanka, bayan awowi kaɗan sai brown ɗin ya zo, wannan brown ɗin shi mai tsarki ne. Mun gane bambancin? So wataƙila ta yi wanka brown ɗin bai ƙare ba, hailanta bai ƙare ba ne. Wannan shine magana. Tana wanka brown ya zo, kan haila bai ƙare ba dama. Wallahu ta'ala alam. Je.
Ta ce mace ce ta kasance inda idan ta yi fitsari takan ji zafi. Menene matsalar da kuma ya?
UTI, akwai abin da ake kira urinary tract infection. Infection ne na hanyar fitsari. Muna ganewa? Ta riƙa shan ruwa da yawa, ta sha ruwa da yawa. Idan ta yi askin gabanta, ta nema tumatur ko lemun tsami ko cucumber ta goggoga a wurin. Muna ganewa? Ta nema ruwan ɗumi, ta ɗan sa gishiri kaɗan a ciki, ta shiga ciki, ko ta samo kaltufa, shine apple cider vinegar, ta auna shi 60 ml, kamar daidai kwalban magani, ta zuba a ciki, ta ɗan shiga. Ta riƙa shan ruwa sosai da kankana, ta sha sosai. Idan yaƙi, ta je likita a duba.
Wasu daga Cote d'Ivoire suna miki fatan alkhairi.
Yan Cote d'Ivoire, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma ina kaunan ku saboda Allah. Ubangiji da kuka so ni domin shi ya fi ni son ku. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko, His Excellency Malama Zakariya, muna miki barka da zuwa, muna kuma miki fatan alheri.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Ba za mu iya misalta farin cikin mu da alkhairin mu gare ki ba, sai dai Ubangijin Allah mahalicci ya biya ki.
Ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Wanda a wannan masallaci mai suna Imam Nawawi, Allah Ubangiji ya ƙara masa yarda.
Amin.
Allah Ubangiji ya tabbatar da mu duniya da lahira.
Amin, amin.
To malama, a farko mun dai muna kallo. Kina zuwa ki mana maudu'i iri-iri, amma a wannan karan ya shafa na kowanne. Dan ban san da me za mu auna wannan ma'aunin maganganu naki. Idan muka auna shi ta ɓangaren ilimi, ilimin ma akwai sirri a cikinsa.
Na'am.
Idan muka auna shi ta ɓangaren sanin halayyar ɗan adam, shi ma akwai wani sirri a cikinsa.
Sosai.
To dai lamarin dai Ubangijin Allah ya miki baiwa, ko kin san shi ko baki san shi ba, mu dai mun gani. Domin mu a gurin mu ke ce His Excellency mu. Ita ta zo gaban mu, ita ta gaya mana Allah ya ce, Annabi ya ce. Akwai wanda ya taɓa ganin matar gwamna ya je gabanta? Ni dai ban je ba. To ta zo gaban mu ta mana Allah ya ce, Annabi ya ce. Kin ga ke ce His Excellency mu kuma malamar mu. Ubangijin Allah ya ƙara miki yarda. Allah Ubangiji ya ƙara miki imani.
Na gode.
Wannan abu da kika mana, Ubangijin Allah ya biya ki da aljanna.
Amin, na gode sosai.
Ubangiji ya sa mu wayi gari.
Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Ya yi irin naki ko ya fi naki?
Ya fi nawa, ya fi na, in Allah ya yarda, Allah ya ba ku ilimin da ya fi nawa. Allah ya wa ƴaƴanmu da zuriya albarka, ya buɗa musu kwakwalwar fahimtar karatu da ganewa. Allah Ubangiji mu sa Wuntin Dada, Sabon Ƙaura, ina ne Tsohon Kamfani, a zama masu albarka. Idan muka dawo ce alhamdulillah, ana ta kwatance da mu, ana ɗeban yaran mu, ana aure gari gari, ana samun albarka. Allah ya sa a gama lafiya.
Sannan malama, bayan haka, Allah muna neman alfarma a gare ki.
Na'am. Na'am.
Muna neman alfarma, muna so ki zo ki mana maudu'i akan matan aure.
Na'am.
Masu raini, masu jin kansu, su ji suke ko da uban waye za su kara a rayuwarsu.
Na'am.
Saboda muna samun wannan matsaloli.
To.
Za ki ga mace ga ta nan da hijabi da komai, amma idan faɗa ya haɗa ta da mutum, wallahi hakan ta san kalmar shahada ba za ki ce ba.
Da yawa kuwa, da gaske.
Haka ba. Sannan kuma akan ƴaƴanmu, kin wani magana da ya sosa min zuciya. Muna cikin halin tarbiyya na raini. Ke kika haifi ɗan, baki isa ki gaya mishi bare maƙociya bare kishiya.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Dan Allah malama, muna so a ware mana wata rana da za a zo a yi mana maudu'i akan ƴaƴanmu da kuma mu kanmu iyaye.
Malam, kuna ji ko ana magana fa?
Yau, Iyaye masu raini wanda mace ce ƴar uwarki musulma, amma za ki ci mutuncinta, za ki zage ta, wani abu ma sharri za ki mata don wai ki tozarta.
Ai wato. Haka ne.
Bata aikata a rayuwarta ba, amma za ki faɗa.
Baki ji irin masu satan shinkafa ba? Ai ma kishiya kishi za su rai. Baki ji ba, ai ga su nan ko?
Yau, malama, ni dai bana wa'azi, amma ku da kuke yi, dan Allah a ware mana rana da za a fitar da matan aure. In ke matar aure ne, ki sani ko ina kike da darajar ki aure yana nan.
Symbol.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an zage shi a gaban shi, an mai wulakanci, ya ji ya gani ya shanye, ko ba haka ba? Barantana ke wanda ba ki taka ko ina ba.
Sosai.
To malama, muna neman wannan alfarma, Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa.
Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi.
Mai da ke gida lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi.
Amin, Allah ya bar zumunci, ina godiya ƙwarai da gaske. Allah ya biya, Allah ya biya, na gode, na gode. Allah ya biya. Ga wata can a baya. Bismillah. Tana tambaya kan na? Abubuwan wasa, misali, in mace ce, kin ga in aka kawo mata bebi mai gashi, za ta koyi kitso. Doli za ta yi wanka, za a koya mata wanka haka. Flowers, kin gane irin wannan flowers, abubuwa ne da ya shafi mata. Maza kuma, idan akwai wani abu da ake kama na gini da shi, irin abun haɗa gini nan. Kin gane ginin nan, za a iya bata pencil a ce ta zana flower. Kin gane? Na san wata ƙawata tun tana nan gaya miki zane ko ina ta dinga zane, ta dinga zane, architect ce. Doli, amma ku siya, in ku siya musu doli irin masu gashi da za ta yi kamar tana koyon kitso. Kin gane irin wannan? Yawwa, a siya musu irin wannan abubuwan. Wannan ne sai kiga ta zama occupied. Ko irin dan tukwane ko kayan wasan yara mata ai. Ana sai da tukwane, kiga har da gas da dan tukunyanta da waye waye. A koya mata, za ki ga yadda ake sa dan zani ko akwai irin wasan yara mata dai. Mun gane wannan? Haka za ki koya mata. Da irin ɗan shara, idan za a dafa tuwo ya ake yi, haka, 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 haka.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.